Yau 22 ga watan Janairun shekara ta 2024, wanda ya yi sa'a da 10 ga watan Rajab shekara ta 1445 bayan hijirar fiyayyen halitta Manzo sallallahu alaihi wasallam daga birnin Makka zuwa Madina. Sunana Yahaya Mai Lafiya, ga takaitattun labaran duniya daga nan Dimokuraɗiyya TV. Ruftawar ƙasa ta kashe mutane uku a Keffi. Mutane uku sun rasu yayin da wasu kuma suka jikkata a wani haɗarin zaftarewar ƙasa da ya faru a yankin Keffi na jihar Nasarawa ta Najeriya. Shugaban ƙaramar hukumar ta Keffi, Muhammad Baba Shehu, ya tabbatar da hakan a wata hira da ya da manema labarai. Nasarawa na ɗaya daga cikin jihohin Najeriya wanda ke da arzikin albarkatun ƙasa. Haƙar ma'adanai da ba bisa ƙa'ida ba abu ne da ya zama ruwan dare a Najeriya, lamarin da lokuta da dama kan haifar da mutuwar mutane saboda rashin ɗaukar matakan kariya da suka kamata. Gwamnatin Taraba ta haramta amfani da babura kowanne iri a Jalingo, babban birnin jihar. Haka zalika gwamnatin ta kuma taƙaita zirga-zirgar keke napep daga ƙarfe 6 na safe zuwa ƙarfe 8 na yamma. Wata sanarwa da ta fito daga ofishin sakataren gwamnatin jihar ta ce an ɗauki matakin ne sakamakon ƙaruwar ayyukan ta'addanci a ƙwaryar birnin Jalingo. Sanarwar ta ƙara da cewa gwamnatin jihar ta kafa wani kwamiti ƙarƙashin jagorancin kwamishinan 'yan sandan jihar domin ganin haramcin ya yi aiki da yadda ake so. Gwamnatin ta ɗau alwashin kama da hukunta waɗanda suka bijirewa haramcin hawa baburan, inda ta ce za ta ƙwace babura da keke napep ɗin da suka saɓa dokar sannan a hukunta su. To duka-duka taƙaitattu kenan kuka saurara daga nan Dimokuraɗiyya TV, sai ku tara zuwa gobe idan Allah ya kai mu da safe domin sake jin mu ɗauke da wasu takaitattun labaran duniyar. Yahya Mai Lafiya, Dimokuraɗiyya TV.